Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barka da wannan lokaci. Sannun mu da kasancewa tare da ku daga nan sauran watsa labarai na Bakandamiya TV, hasken al'umma. Tare da ni Fatima Hassan, za ku saurari labaran duniya domin sanin inda duniyar ta kwana. Za mu buɗe labarun namu da ƙasar Ghana. Daga can ƙasar ta Ghana za ku ji cewa wani samamin da haɗakar jami'an tsaron Ghana suka gudanar kan ɓata garin da ke damfara ta intanet a birnin Accra a fadar gwamnatin ƙasar ya kai ga kame 'yan Najeriya da yawansu ya kai guda 50 a cikin daren ranar Laraba. Ministan labarai na Ghana Sam George ya bayyana cewa sun gudanar da samaman ne daga cikin daren bayan da suka shammaci masu aikata damfara ta intanet, inda kuma jami'ansu suka yi nasarar kame mutane 48, dukkaninsu 'yan Najeriya da ke shiga ƙasar domin gudanar da ayyukan damfarar jama'a. Ministan labaran Ghana George Sam ya ce 'yan Najeriya 48 sun ƙunshi maza 46 da kuma mata guda biyu, waɗanda ke salo-salo na aikata laifukan damfarar jami'ar, galibinsu mazauna ƙasashen waje. Wani sako da George ya wallafa a shafinsa na X, wasu daga cikin laifukan da 'yan Najeriya ke aikatawa ta intanet akwai soyayyar ƙarya, inda suke yaudarar ɗimbin mutane da sunan sun faɗa soyayya da su har ta kai ga sun karɓi maƙudan kuɗaɗe daga hannunsu. Wannan na ɗaya daga cikin laifukan da 'yan ƙasar tarayyar Najeriya ke aikatawa a ƙasar ta Ghana. Har ila yau dai a ƙasar Najeriya za ku ji cewa wani bam da ake zargin 'yan ƙunar baƙin wake sun dasa ya fashe a wani masallaci a birnin Maidugurin Najeriya, kuma ya kashe mutane akalla guda bakwai a ranar Laraba, kamar yadda kamfanin labarai na AFP ya ambato. Wani shugaban 'yan bindiga yana cewa babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin wannan ikirarin da shugaban 'yan bindigar Baba Kuro Kolo ya yi, sai dai kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ambato wani ganau cewa yana bayyana cewa sun fara jin ƙara mai ƙarfin gaske, sannan kuma bayan baƙin hayaƙi ya turnuƙe a masallacin da ke kasuwar Gamboru a jihar a lokacin sallar magaruba. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Borno, Nahum Daso, ya tabbatar da aukuwar lamarin, yana mai ƙari da cewa mutum bakwai ne suka rasa rayukansu a sakamakon wannan harin. Har ila yau dai muna ƙasar ta tarayyar Najeriya, yayin da za ku ji cewa Majalisar Dokokin Jihar Kano ta shiga alhini bayan rasuwar 'yan majalisa guda biyu a rana guda a harabar majalisar, ciki har da shugaban kwamitin kuɗi Aminu Sa'adu Ungogo da kuma Sarki Aliyu Daneji. Dan majalisar mai wakiltar ƙaramar hukumar Ungogo kuma shugaban kwamitin kuɗi na majalisar, Honorable Aminu Sa'adu Ungogo, ya rasu ne bayan da ya yanke jiki ya faɗi jim kaɗan bayan isa harabar majalisar. An garzaya da shi asibiti, amma daga bisani likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. Awa guda bayan sanar da rasuwar Honorable Aminu Ungogo, sai kuma aka samu labarin rasuwar wani dan majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Aliyu Sarki Daneji, mai wakiltar ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye. Kawo yanzu dai jihar Kano na cikin jimami da kuma alhini, yayin da jama'a da dama ke bayyana mamaki da alhinin rasuwar 'yan majalisu guda biyu kuma a rana guda. Sabon shugaban ƙungiyar kawance ta ƙasashen yankin Sahel, wato Mali, Burkina Faso da kuma Niger, ya bayyana cewa bayan kaddamar da rundunar haɗin gwiwa, dole ne a samar da manyan ayyuka a kwanaki masu zuwa a yankin da ke fama da ta'addanci. Shugaban Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya bayyana cikakken bayani a jawabinsa bayan da aka naɗa shi a matsayin sabon jagoran ƙungiyar ƙasashen AES, wanda mambobinta uku da ke ƙarƙashin jagorancin mulkin soji suka fice daga ƙungiyar raya tattalin arziki na yankin yammacin Afirka, wato ECOWAS, a wannan shekarar. An kafa ƙungiyar ƙawancen a shekarar ta 2023. Mali, Burkina Faso da kuma Niger su ne ƙasashen da suka fi shan wahala a yankin Sahel mai faɗi da kuma ya zama wuri mafi muni a duniya wanda ya fice a ayyukan ta'addanci na ƙungiyoyi masu da'awar kishin addinin Islama. A jamhuriyar Nijar kuwa, ɗaruruwan mutane ne aka karɓi gonakinsu da kuma filayensu domin shimfiɗa layin dogon da ya tashi daga Najeriya zuwa Maraɗi. Sun bayyana damuwa game da yadda har yanzu ba a biya su kuɗin diyya ba, kamar yadda suka koka ta bakin Ali Usman Isufu, wanda shine sakataren ƙungiyar mutanen da wannan lamarin ya shafa, kuma ya bayyana cewa kawo yanzu dai babu wata takamaimiyar magana dangane da biyan su diyya da aka ambaci za a yi. Sojojin da ke mulki a Guinea Bissau sun sanar da sakin wasu 'yan adawa guda shida waɗanda aka tsare su tun bayan juyin mulki wanda aka yi a watan da ya gabata. Mutane guda shida dai da sojojin Guinea Bissau suka saki na da alaka da Domingos Simoes Pereira, jagoran jam'iyyar PAIGC wadda ta jagoranci ƙasar.
Wajen samun 'yancin kai a shekarar 1974. Ko da yake dai ana ci gaba da tsare Pereira tun bayan juyin mulkin. Sakin 'yan adawar na alamta dawowar turbar dimokuraɗiyya da kuma mutunta dokokin ƙasa da ƙasa da kuma gwamnatin sojojin ƙasar ke yi. Sojojin sun ƙwace mulki ne dai a ranar 26 ga watan Nuwamba, ana tsaka da shirye-shiryen sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa wanda aka gudanar a watan, wanda kuma yake bayyana cewa shugaba Umaru Sissoco Embalo ya sake tsayawa takara, kuma ana raɗe raɗin cewa shine zai lashe zaɓen. A ranar Lahadin da ta gabata ne dai ministan harkokin wajen Senegal ya jagoranci wata tawaga zuwa Guinea Bissau domin wakiltar ECOWAS bayan sojojin da ke mulki sun hana tawagar ƙungiyar sauka a cikin ƙasar ɗin. Shugaban Majalisar Mulkin Sojin Sudan Al-Burhan zai ziyarci Turkiyya. Abdel Fattah al-Burhan, shugaban Majalisar Mulkin Sojin, zai kai ziyarar aiki zuwa Turkiyya a yau Alhamis bisa gayyatar shugaba Recep Tayyip Erdogan. A yayin tarurrukan da za a yi, za a tattauna dangane da ƙasashen guda biyu tare da abubuwan da ke faruwa a Sudan a halin yanzu, a yanayin jin kai da ƙasar take ciki, da kuma matakan da za a iya ɗauka domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasar da ta samu rarrabuwar kawuna da kuma tarin matsaloli na tsaro. Hukumomin Turkiyya sun gano na'urar samar da bayanai ta jirgin Falcon 50 wanda ya yi hatsari a kudancin Ankara, lamarin da ya sanadiyar mutuwar shugaban rundunar sojin Libya da wasu mutane guda bakwai. Ministan cikin gidan Turkiyya ya ce ana ci gaba da bincike domin gano musabbabin haɗarin. Jirgin na 'yan kasuwa mai suna Falcon 50 ya sanar da rahoton matsalar na'ura jim kaɗan bayan tashi daga birnin Ankara zuwa Tripoli, kafin daga bisani a rasa sadarwa da shi, sannan ya faɗi a kudancin Ankara. Daga cikin waɗanda suka rasu akwai shugaban rundunar sojin Libya Mohammed Al-Haddad tare da mutane guda takwas da tawagarsa da kuma ma'aikatan jirgin guda uku. Tawagar bincike daga Libya ta isa Ankara domin taimakawa wajen gudanar da bincike. Tawagar jami'an tsaron ta ƙasar Libya na kan hanyar ta ne ta komawa gida daga wata ganawa da jami'an tsaron Turkiyya, kasancewa hukumomin Turkiyya na daga cikin manyan masu goyon bayan gwamnatin ta Tripoli. Ƙwararrun jami'ai na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce a cikin wani rahoton da ya nuna ƙungiyar Al-Shabab na ci gaba da zama babbar barazana ta tsaro a Somalia da kuma ƙasashen da ke makwabtaka da ita, musamman ma ƙasar Kenya. Rahoton ya nuna cewa duk da ƙoƙarin da rundunar sojin Somaliya take yi na daga ƙasashen duniya ke yi na daƙile ayyukan ƙungiyar wadda ke da alaƙa da ƙungiyar Al-Qaeda, har yanzu dai ƙarfinta bai ragu ba. A farkon makon nan ne dai Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kada kuri'ar neman ƙara wa'adin rundunar Tarayyar Afirka da ke tallafawa aikin samar da zaman lafiya da kuma daidaito a Somalia har zuwa ranar 31 ga watan Disambar 2026. Rahoton ya kuma kiyasta cewa a bana mayaƙan Al-Shabab sun kai akalla hare-haren kusan guda shida a kowane wata a Kenya, musamman ma kan ƙananan hukumomin Mandera da kuma Lamu wanda ke kan iyakan ƙasar ta Somaliya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa ƙasar ta samu wasu sassauci a sabon daftarin shirin da Amurka ke jagoranta na kawo ƙarshen yaƙin da Ukraine da Rasha ta kaddamar akan Ukraine tun shekarar 2022. Zelensky ya ce duk da ci gaba da aka samu, har yanzu akwai manyan tambayoyi kan batun yankuna da kuma Moscow za ta amince da sabbin sharuɗa ko kuma akasin haka. Shirin wanda jami'an Amurka da na Ukraine suka amince da shi yana hannun Rasha domin duba shi, sai dai ana ganin Kremlin ba za ta sauya matsayinta ba na neman cikakken janyewar sojojin Ukraine daga gabashin ƙasar. Zelensky ya amince da akwai wasu ɓangarori a takardar da bai gamsu da su ba, amma ya ce Kyiv za ta yi nasarar cire sharuɗan gaggawa na janye sojojin daga yankin Donetsk da kuma amincewa da yankunan da ma wannan daftarin na zaman lafiya. Bangaren labarun wasanni kuwa, za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kamaru, wato Indomitable Lions, ta fara gasar kofin nahiyar Afirka ta 2025 da kafar dama bayan da ta doke Gabon da ci 1 da banza. An buga wasan ne a filin wasa na Adrar da ke birnin Agadir na ƙasar Morocco. Kamaru ta samu goli tun a minti na 6 da fara wasa, inda Karl Etta Eyong ya zura ƙwallo a raga bayan kyakkyawan taimako daga Bryan Mbeumo. Bayan duba na'urar VAR, alkalin wasan ya tabbatar da sahihancin wannan golan. Bayan wannan golin dai an gaggawa ƙungiyar Gabon ta yi ƙoƙarin dawo da wasan, musamman ma a zagaye na biyu, inda ta kai hare-hare da dama, sai dai garkuwar baya baya da Kamaru bata dama ba.
Bayan wannan golin da ya gaggawa, ƙungiyar Gabon ta yi ƙoƙarin dawo da nata, amma kuma Kamaru ta doke ta. A ƙarshe dai wasan ya ƙare da Kamaru 1, Gabon kuma banza, sakamakon da ya baiwa Kamaru maki 3 na matuƙar muhimmanci a matakin rukuni na gasar da ake ci gaba da gudanarwa a ƙasar ta Morocco. Masu kallon mu, a daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen labarun namu na wannan lokacin wanda kuka saurara daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV. Tare da ni Fatima Hassan, da haka nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu a musamman ma website ɗinmu na bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya bibiyar mu akan shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.